To, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Ina wa kowa fatan alkhairi, ina wa kowa fata ya yamma, ya hidimomi da kasuwancinmu na yau na kullum. A yau bidiyon mu mai ilimi ne. Wannan bidiyo ne wanda idan kai karo da shi, kar ka bari ya wuce ka, ka tsaya ka saurare shi har ƙarshe, domin za ka iya samun wani babban abu, wani babban ilimi a cikin shi. Me nake so in nuna mana? Abin da nake so in nuna mana shine wani lokaci ne ya kamata a ce a matsayinka na trader, kai wani kalan trader ne, kuma wani lokaci ne ya kamata a ce ka yi trading. Muna da day trading a DEX kenan, muna da degen trading, muna da swing trading, haka zalika muna da scalping swing trading. To, me nake so in fara mana magana a ciki shine a yau na kawo mana domin zai fi mana sauƙi, domin day trading wanda har yau na riga da na duba na ga da cewa mutanenmu muna da matsala na day trading har yau. Kar ku manta, za mu yi magana akan abubuwa, ga abubuwa da yawa. Za mu yi magana akan abubuwa da yawa. Za mu yi magana akan yau, za mu yi magana insha Allahu akan day trading. In muka zo gaba, za mu yi magana akan lokacin shiga degen trading. Za mu zo mu yi magana akan lokacin shiga swing trading. Duka insha Allahu sai mun taɓo su. Abin da nake so da ku kafin mu ci gaba shine, kullum dai ina gaya muku da maganan addu'a, maganan subscribing, maganan sharing, maganan liking, maganan comment. Wa'annan abubuwan ni fa su ne ƙarfin gwiwa na community na. Idan ina yin abu naga ana ƙara min ƙarfin gwiwa, ana nuna min da eh ana son abin da nake yi. Dole duk wani abu na gaya muku da cewa ci gaba ne zan kawo mana shi. Wannan bidiyon da na muku shekaran jiya na wannan da za ka ringa samun 2 3 to $5 a kullum strategy ɗaya. Na samu mutane ta DM da yawa wayanda suke ce min addu'a, suna ta ce min Allah saka min da alkhairi. Saboda ku ne, kai ne kake ɗaukan da cewa kaman bidiyon bai da amfani, amma wanda ya sani yana gani ya san da cewa wannan mai amfani ne. To bidiyo kar ka yi wasa da shi, ko ya yake, ba a raina karatu. Shekaran jiya ɗazu wani yake tura min ya ce ya samu kusan $100 da wannan strategy ɗin. To imagine. Ba kuɗi ka biya ba, kawai ka je ka ɗan samu ɗan lokaci ne ka ɗan ɓata. Ba ma ɓata lokaci ba ne, neman ilimi ba a cewa an ɓata lokaci. Abu mai kyau ne. Yana da kyau a ce ka ringa daurewa kana yi. Kar ku manta da subscribe da liking da comment da sharing, domin ni ƙarfin gwiwa na ne. Kai tsaye za mu je karatunmu. A matsayinka na yau, topic ɗinmu shine wani lokaci ne ya kamata a ce na shiga day trading? Na tambaye kaina. Kasuwan DEX tana canjawa. Kuma idan dai har baka san lokacin da za ka ringa day trading a kasuwan ba, to an riga da an barka a baya, an ma nisa, an wuce ka. Wallahi an wuce ka. Dan za ka ringa shiga lokacin da babu volume, ba wani pullback, ba wani momentus, ba wani hype. Sai ka zo ka ta kuka ka ta cewa kai kana day trading kuma kana fita a loss. To Alhaji, ya ba za ka fita a loss ba bayan ba ka bin ƙa'idan yanda abin yake? Ba ka bi. Ga abu nan a nan. Ko ai ka zo ko kai ka tashi cikin dare wai za ka shiga day trading. Haba Alhaji, kawa kanka faɗa mana. Ka tsaya mana ka gane ni day trading nake so na yi. To wani lokaci ne ya kamata a ce na yi day trading? To wannan bidiyon naka ne. Da farko, yanda lokaci bai ƙure ma ba, idan ka zo neman token na day trading, daga ƙarfe 7 na safe, ka ji ni, kar ka tashi ƙarfe 1n dare ko 2n dare ka ce wai a'a, wai ni zan shiga Day trading wai akwai volume. Fa bayan volume akwai wani abu da muke kira momentum hype. Yanzu misali ne, ƙarfe duk token ɗin da za ka gansu cikin dare, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, za ga da cewa token ne wanda suke da volatility. Pump, most of them pump and dump ne. Kaga wannan strategy da na baka na degen ne kenan. Kaga kenan ashe token ɗin da za ka shiga cikin dare degen token ne kenan, degen token ne. Amma idan ka zo a matsayinka na you are a day trading man, kawai kana zuwa ƙarfe 7 na safe. Me yasa na ce muku daga ƙarfe 7 ya kamata a ce ka duba token entry ɗinka a day trading? Shine ƙarfe 7, daga 7 zuwa 11 na safe, za ku ga da cewa yawanci, ka lura mana, za ka ga volume a nan. Za ku ga da cewa in dai token mai kyau ne, daga ƙarfe 7 na safe in dai token, za ka ga ɗan smart smart money, za ga ɗan whales suna jefa mai kuɗi. Kuma jefa mai kuɗin da suke yi ba at once ba ne. Za ku ga suna sa mai kuɗi kaɗan kaɗan, $500, 300, 250, 100. Whales kenan. Har zuwa ka ga kaman ana whales suna ɗan shishiga kaɗan kaɗan, suna jefa mai kuɗi. Su smart money buy za ga suna ɗan siyan shi kaɗan kaɗan. Idan ƙarfe 11 ta wuce, daren da daga lokacin da aka ce ma yau 11 ta wuce na safe, wannan ka sa abin a ranka kuma ka gwada abin nan. Ka kalla bidiyon nan gobe, ka gwada wannan strategy, ka zo ka same ni a comment ɗin wannan bidiyon, ka gaya min ka gwada, me ka gani, abin da na gaya ma daidai ne ko ba daidai ba. Misali ne, daga nan da aka ce ma 11 ko 12 na safe ya buga, 12 na ya buga, za ga duk kyau ɗin token sai kaga an daina sa mai kuɗi sosai. Za ga sai an daina sa mai kuɗi sosai. 12, idan ƙarfe 1 ya yi, za ga kwata-kwata kuɗin ma za a daina sa wa token. Za ga can karan kat, sai ka shiga token mai kyau, sai ga an kai kusan 10 minute, 20 minute ba a sa mai kuɗi ba. Sai ga wani an yi 5 minute, 10 minute. Wannan ban san ko ka lura da wannan ba, sai yanzu ne da na gaya ma ka lura da shi. Day trading. To amfanin da aka ce ana duba token na day trading ne daga ƙarfe 7 zuwa 11 ake day trading, scalping day trading, shine ƙarfe 7, daga 7 lokacin da ake zuba mai ƙananun kuɗin nan, momentum hype, first momentum hype kenan na ranan. A lokacin kuɗi zai fara shiga, kuɗi yana shiga, kai kuma a lokacin kai ma already kana ciki. To duk wani pumping na manyan kuɗin da za su ringa shiga slow slow za a yi da kai. Kaga ana nufi na lokacin ƙarfe 12 na safe in yayi zuwa 1, volume ɗin zai tsaya caran kat kat. Shi yasa a matsayinka ne day trader, bara ka duba token, bara ka shiga token na day trading ma ba dubawa ba, bara ka shiga token na day trading daga 12 har zuwa ƙarfe 1 ba, bara ka shige shi ba, bara ka duba shi ba kai. Amma in dai dubawa ne, bara ka shige shi ba dan ce. Amma in dai dubawa ne, za ka iya dubawa, opportunity ne. Idan ka zo ƙarfe 7 zuwa 11 baka ga samu token ɗin da kake so ba, za ka iya jira ƙarfe 1 ko 12 ka samu entry. Domin bayan momentum na farko daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 11, idan baka shiga token ba aka wuce ka, to za ka yi haƙuri ƙarfe 2, ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 8. Misali ne, bari ku gani. Yanzu ƙarfe 8 ne yayi. Misali 8 ne yanzu. Kaga yanzu 8, ku kalla mun ku ga volume 24 volume shine 325.0 million. Still akwai volume, amma volume ɗin na yau ba wai sosai ba. Misali bari mu sa Solana kaɗai.
Yanzu ku duba ku gani. Kun ga yanzu volume kenan misali. Volume only Solana yana buga 5.12 billion. 5.12 billion volume. To kun ga menene ya nuna ma da cewa daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 8 na yamma akwai pullback kenan, akwai wannan, ba pullback ba, in tunamin sunan shi lokacin wannan, tunamin sunan shi, gashi nan da su lokacin whales, asalin manyan smart traders, ai ƙarfe 2, mai lissafi ma da America kawai, ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 8 ai kaman yamma ne ai na America, ai kaman yamman America ne. Kuma ai da yamman America manyan traders suna shiga kasuwan ai da yamma. To shi yasa most of them za ga da cewa ƙarfe 2 na rana zuwa ƙarfe 8 akwai motsi sosai a kasuwa. Saboda menene? Akwai traders. Traders suna kan kasuwan, suna kan zuba kuɗin su. Kuma lokacin da whales dama suna zuba su ƙananun kuɗi slow slow daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 11 ne. To lokacin da whales kuma za su fara pumping ɗin kasuwan daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 8 ne za a yi pumping ɗin kasuwan. Ai sun sa kuɗin su kaɗan kaɗan a can da safe. To na yamman nan kuma manyan kuɗi ne za su shigo, kuma pumping za a samu a kasuwan. Saboda America da yamma manyan traders daga America suna zuba kuɗi sosai, suna pumping ɗin kasuwan ne. Allah ya dai kuna gane lissafin yadda abin a tsare yake fa. Za ka bi menene trending ɗin America. Kai kana Najeriya ne, amma trending ɗin America shine zai zama naka. Ka gane biyu kenan ko? Ka gane lokacin wannan hype na biyu kana alhamdulillah. Ka gane biyu na kuwa? Ƙarfe 2 zuwa 8 big movement ne, movement ne na kasuwa. Duk wani babban traders duka za ku gwada cewa lokacin day trading ɗin shi kenan. Duk wasu smart money, wasu whales, wane ne, za ku sun zuba manyan kuɗi. Idan 8 kuma ya yi, sai a zo bayan pumping, ai an samu pumping farko, ba an samu slow momentus ba ne, hype kaɗan kaɗan. Da aka dawo na biyu daga ƙarfe 2 zuwa 8, ba sai aka je hutun awa nawa, sai aka manta da kasuwan na 12, 1, sai ƙarfe 2 sai aka dawo kasuwan, pumping kenan. Da aka dawo kasuwan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, token sun yi pumping. Kun gane nufi na? To daga ƙarfe 9 na dare kuma, da ƙarfe 9 na dare kuma za a sa dama duk wani token mai kyau ai a da ƙarfe 8 an gama cin kasuwa ta watse, ai za a ɗan sama wasu su yi massive dump, wasu su yi gashi pullback, wasu su dawo dai ƙasa su yi ɗan sama ƙasa haka dai, su ɗan sama wani support su riƙe, wasu kaza kaza, ga su nan dai makamancin haka. To da ƙarfe 9n nan kuma zuwa ƙarfe 11 na dare shine kuma lokacin pullback. Me nake gaya ma a nan? Wannan wani ilimi ne. Za ka shiga day trading ƙarfe 7 zuwa 11, ƙananun whales suna zuba kuɗi kaɗan kaɗan, manyan traders smart money suna zuba kuɗi kaɗan kaɗan. Ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 8 pumping ɗin kasuwa ne. Ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 pullback ne na kasuwa. In kai mai wayo ne ana baka za ta amsa. To wani lokaci ne dace ka yi day trading? Daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 8 shine daidai day trading ɗinka kawai, alaji. Za ka iya dubawa ƙarfe 7 ka shiga token tun 7 na safe. Ba za ka siyar da shi ba sai kusan ƙarfe irin su 5, 6, da ƙarfe 4, 5, 6 kana riƙe da shi, duk day trading ne. Za ka iya kuma ka shige shi zuwa 11 ka fita ka ɗan yi scalping ɗin shi. Ƙarfe 7 ka shiga zuwa 11 na safe ka ɗan yi scalping. An zo an ɗan sama wannan low volume, ka ƙara taking advantage, ka shiga ƙarfe 1. An zo wannan second round da kai, Lokacin volume volatility na kasuwa, dama ƙarfe 1, ƙarfe 2 ka ƙara shiga kasuwan, an tafi volatility season da kai. Ka gane? An tafi volatility season da kai, hype sosai, big hype, big movement. 8 zuwa 7, zuwa irin 7 haka, 6, ka gudu a kasuwan. An zo an dawo kuma ƙarfe 9 suka ƙara dawowa kasuwan. 10 zuwa 11 za an tafi pullback da kai, ka gudu. Sai da wayo ba, Alhaji. In baka zama smart ba kasuwan nan, za a yi smart da kai. Wannan wani ideas ne nake baka a matsayinka na trader. Ka sa wannan a ranka. In za ka yi day trading yanzu a DEX, ga abin da yake aiki. Ga lokacin da ya kamata a ce ka yi day trading. Wannan abu ne mai aiki fa, kar ku ɗauka maganan wasa ne. Kar ka ɗau bidiyon nan on serious. Wannan bidiyon shine yake aiki. Wannan lokutan a yanzu a DEX. Kuma na baku wani amsa, wani satan amsa. In ka kalla bidiyon nan, dan Allah abokina, ka je ka gwada wannan. Ka sa idonka da kyau a volume. Ka sa idonka da kyau ka gani. Za mu zo mu yi magana a kan lokacin da ya kamata a ce ka yi degen trade da lokacin da ya kamata a ce ka yi swing trading. Kun san ni dama swing trader ne. Yawwa, to ni har zan iya gaya ma ranan da ake samun kuɗi a swing trading. Zan gaya ma saboda menene? Abin da na mafi ƙwarewa a rayuwana shine swing, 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 swing. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Wannan lokuta shine lokutan da ya kamata a ce a matsayinka na mai wayo ka zama day trader. Kuma kar ku manta akwai scalping day trading, akwai normal day trading. Choice ɗinka ne. Kuma bi da nawa ne da kai capital ɗinka, nawa ne jarinka. Akwai mai babban jari, akwai mai ƙaramin jari. Amma dai anyway dai, ko me zan gaya muku a kasuwan nan shine ka zama smart kawai. Duk yanda za ka zama a kasuwan nan, ka zama smart, you are a smart, mai wayo kenan. In baka zama mai smart ba, za a yi smart da kai. Kafin in tafi zan ƙara muku magana, kar ku ce ina damun ku. Game da subscribing, idan ka kalla bidiyon nan kuma ka ji daɗi, kuma abin da na yi ka ji daɗin abin da na yi, to me zai hana ka saka min da ni ma ɗin na ji daɗi? Shine ko ka min liking, ko ka min subscribing, ko ka min comment na jin daɗi ka nuna ka ji daɗi, ko ka min sharing ɗin YouTube channel ɗina, duka ina so a gare ka. Kai idan ka min addu'a ma, alhamdulillah, duka ina so. Duka ina so. Ka min domin na ji daɗi gobe na kawo ma wani abu na promotion. Ka min domin na ji daɗi gobe na kawo ma wani abu. Dan na riga na gaya muku al'umma na, ku yi following ɗina kawai insha Allahu. In dai ko ɗan uwanka ne yake son zai koya DEX, in dai za ka ba shi wannan link na YouTube channel ɗina, to ina tabbatar mai idan zai ba a hankali ba zai yi rushing ba, zai samu abin da yake so. Ilimin da yake nema zai samu. Zai samu ilimin da yake so. Zai samu. Idan kuma rushing yake, kun san komai ba a rushing ba. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Ka sa abin da muke karantawa ya amfane mu. Wanda ya kalla bidiyon nan ya tsaya da kyau, ya yi tunani kuma ya yi amfani da abin da na faɗa, insha Allahu za ka samu alheri. Dukanmu muna fatan mu yi nasara, da mu da ku duka masu nema ne. Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Thank you. Goodbye everybody.